Wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya, wato Super Eagles, sun sauka a jihar Kano a wannan rana ta ranar Litinin, inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci a gaggauta gudanar da bincike kan turka-turkar da ake zargi an yi tsakanin 'yan wasan ƙwallon ƙafan Najeriya da Libya bayan da aka hange su a kwance a filin tashi da saukar jirage na ƙasar ta Libya. Wanda tun da farko aka hangi waɗannan hotunan 'yan wasan na Super Eagles suna kwance a filin tashi da saukar jirage suna bacci a wani yanayi da al'umma suka yi Allah wadai da yanayin. Kuma wannan ya biyo bayan tashin su da sauka a ƙasar ta Libya domin dai buga wasan neman gurbin shiga gasar kofin nahiyar Afirka na shekarar 2025 mai zuwa. Bayan saukar su ke da wuya aka hange su a wannan airport suna kwance a wani yanayi wanda rahotanni suka tabbatar da cewar a nan suka kwana. Inda kuma bayan samun duk turka-turkar da aka samu a tsakani, a yanzu haka 'yan wasan na Najeriya sun dawo gida Najeriya wanda suka sauka a jihar Kano. Wanda kuma tuni shugaban ƙasa, kamar yadda mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana, ya buƙaci a gudanar da bincike tare da buƙatar kwamitin ladabtarwa na hukumar CAF da su ƙoƙarin gudanar da bincike don gano dalilin faruwar wannan turka-turka har ta kai ga wannan al'amari ya faru ga 'yan wasan na Super Eagles. Inda kuma a hannu guda mahukunta a ƙasar ta Libya suka bayyana cewar tuni suka fara gudanar da bincike kan wannan al'amari, inda suka tuntuɓi hukumomin wasa na Najeriya da kuma tuntuɓar hukumomin wasa na ƙasar ta Libya domin dai lalubo bakin zaren da jin inda aka samu matsala har mai faruwa ta faru aka samu wannan turka-turka. Tun da farko da 'yan wasan na Super Eagles sun tashi domin buga wancan wasa da takwarorinsu a ƙasar ta Libya, wanda hakan bai samu ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.